Wato tsubbu ne da bokanci. Shine zaka ji an ce, ranka ya daɗe, e da na zo gidan nan naka na ga 'ya'yanka guda uku, na ga ɗaya tauraruwar shi tana haske, ɗayan kuwa tauraruwar shi ta dishe. Wanda duka yana wannan ɗan tsubbu ne. To ilmun nujumi kenan. To akwai ilmul hisab. To ilmul hisab kuma shi ilimi ne wanda yake ta hanyar shi ake gane yanayin ruwan sama, yanayin zafi, halittun rana da makamantan tafiyar taurari da makamantansu. Waɗannan ilmomin a matakinsu na farko suna kama da juna, kamar yadda duk wanda ya karanta sciences ya san akwai inda yake maths yake kama da physics, akwai inda yake kama da chemistry, akwai inda yake kama da waɗannan abubuwan. Statistics za ga yana kama da mathematics. Idan kun fahimci wannan, sai ka je ka koya sannan za ka iya tantancewa. To musibar da ta faru gare mu jama'a a Najeriya, dama akwai littattafan 'yan tsubbu da yawa. Ina gaya ma, ka je duk wani mai sai da littafi a nan cikin kasuwar Zaria, samu dattawa cikinsu, ba waɗannan yara ba, samu Alaramma, samu Mala Ibrahim, ka tambayi waɗannan. Idan na je shagunansu, in na kai hannu zan taɓa wani littafin, har dafe hannuna suke, sai su ce, a akar makalla, wannan ba irin naku ba ne, na neman tuwo ne, littafan tsafi ne da na 'yan tsubbu, Shamsul Ma'ariful Kubra da ainihin makamantansu. A nan waɗannan littafan dama suna nan birjik. Shiga kasuwar Kurmi, shiga wurin su Umaru Matazu, littattafan Tuhi Abdul Fattah suna nan zankame a cikin kasuwar Kurmi. To me ya faru? Lokacin da aka zo aka fara ruƙuya, sai aka fara shigo da littattafan ruƙuya Najeriya. To galibin matasa waɗanda suka yi alkafura suka shiga cikin harkar ruƙuya ba tare da sun koya ba, idan suka je siyo littattafai na magunguna, sai ana ɗibo irin waɗannan ana haɗa musu. Kun ji matsala ta farko da ta faru. Matsala ta biyu kuma ta faru daga tushe. Lokacin da matsalar ruƙuya ta yi ƙarfi a ƙasar Masar, masu rubuce-rubucen su ma sai suka fada irin fitinar da aka fada cikinta a Najeriya, ita ce sai suka koma suna ɗibo wasu abubuwa na littattafan 'yan tsubbu suna kawowa a cikin littattafan ruƙuya. Idan ka haɗu da wani matashi ka ce mishi kaza ba sunna ba ne, bai yi daidai da addini ba a wajen magani, sai ce ai a littafin ruƙuya ne na samu. Ka ce mishi ko da a littafin ruƙuya ne ba daidai ba ne, ba zai iya ainihin tantancewa ba. Shi yasa a yanzu haka Wahid Abdulsalam Bali yana nan yana wani aiki, shine yana aikin rubuta littafi guda dangane da ma'auni game da littafan ruƙuya waɗanda suka cika duniya a yau. Ya tattaro da yawa daga cikin ire-iren waɗannan littafai, ya zo yana ainihin bayyana wa musulmi cewa wannan littafin, mai littafin ya rubuta shi da nufin littafin ruƙuya ne, amma kuma yana daga cikin littattafan da suke ɗibowa daga cikin littattafan tsafi da sauransu. A nan makarantar nan muna da irinsu. Akwai wani Abdulbar ya rubuta littafi Bid'ul Mu'alijina bil Qur'an, bid'ar masu yin magunguna da Alqur'ani. Ire-iren waɗannan littattafai kuna buƙatar ku karanta su, ku ga yadda abubuwan suke. Shi hayaƙi yakan faru ɗayan abu biyu ne ga mara lafiya na cutar aljani ko asiri. Akwai nau'in hayaƙin da yake zama irda'i ne ga aljanin, shine ana shaƙawa ne don in aljanin ya ji ƙanshi to sai ya haƙura ya fita, ko kuma ainihin ya lafa daga cutarwar da yake yi, wato kenan sulhu. Akwai nau'in hayaƙin da ake sawa don ya azabtar da shi wannan aljani. In ya azabtar da shi, azaba ta mai yawa, shi kenan ainihin sai ya fita ko kuma ya lafa daga musibar da yake. Akwai nau'in hayaƙin da in tiririn shi ya buga cikin jikin mara lafiya, yana zuwa ya samu asirin ne ya lalata shi, sai asirin ya zubo. Duk waɗannan hanyoyin hanyoyi ne na 'yan tsubbu, ba su dace da sunna ba. To Amma kamar yadda na faɗi, yadda ka faɗa, sai wani ya ɗauko maka littafi ya ce ai ga littafi. In ka ce mishi amma kai e waye ya koya maka? Yanzu waɗannan likitoci da ake ganin su, don girman Allah jama'a, kawai zuwa suka yi suka ɗauki littafai na medicine suke karatu, da haka ne suka zama? Ba da haka ba ne. Saboda haka ustazai da waɗanda suka shiga harkar ruƙuya da nufin ainihin samun kuɗi, da waɗanda suka shiga don neman suna da makamantansu, sai kun yi haƙuri, kun bi ainihin wato hanya ta ilimi kun koya. Wani abin takaici da mamaki shine da yawancin masu yin ruƙuya ko masu son yin aikin ruƙuya ba sa sha'awar aƙida irin aƙidar da ita ta samar da wannan ainihin karatun. Kamar yadda na ce, asali a cikin babin tauhidi ne da aƙida ake karantar da ruƙuya, saboda abin yana da alaƙa da tauhidi, yana da alaƙa da imani. So ba abu ne wanda ake karantar da shi kawai haka sidda mutum ya zo ya same ka, algafata malam, ina son ka koya min ruƙuya ba. A'a, galibin waɗannan haka ta same su ne sakamakon kawai ya je ya ji wani kaset, shikenan shi ma sai je ya ci gaba da ya karanta wani littafi. Amma da zai zo wurinka ya ce ya zo ka koya mishi ruƙuya, sai ka ce mishi to abin da za a yi, bari yanzu za mu koyar da kai ilimin tauhidi, a haka har a zo babin ruƙuya, sai ya gudu. Haka ne? Yanzu duk yaron da ka samu yana yawo a gari, inda za ka ce mishi zo a ɗinka maka rigar likita, ka rinka tsaya tare da likita ka ga yadda yake yi, kai ma ka je ka zama likita, wani yaro ne ba zai zo ba? Amma duk yaron da ya ce yana son ya zama likita, sai ka ce mishi to shikenan, zo ka shiga science school, a fara koya maka physics, chemistry, biology, mathematics da sauransu. In ka dace sannan ka karanci likita, sai ka ce ya ce ka ai akwai wahala, ba zai iya ba. Wannan ita ce matsalar da take faruwa. Mutane ba sa so a karantar da su aƙida ta malaman farko, amma suna son ilimi daga cikin ilimin malaman farko. Yanzu magarya za ka ga galibi ta hanya ɗaya mutane suke sarrafa ta. Saboda me? A cikin karatun Sarimul Battar da muka yi, wannan hanyar ƙwaya ɗaya muka faɗi. Kaga daga nan za a gane cewa da ta kalidanci suke yi. Amma akwai hanyoyi da yawa da ake sarrafa magarya, amma kaga mutane ba su sani ba. To kenan me yasa mutane ba za su yi haƙuri a koyar da su tauhidi da aƙida ba? A sai su ce ba sa son aƙidar mu ta salaf, amma kuma suna son cin moriyar wannan. To kun ga inda ake matsala kenan. Don haka gaskiyar lamari, waɗanda suke ainihin ta kwakwazo a gidajen rediyo da tashoshin FM da makamantansu game da ruƙuya, su ji tsoron Allah, su san cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun fa huwa dhamin. Wanda di yayi likitanci a halin ba a san cewa shi ɗin nan ya iya likitanci ba, wanda di yayi likitanci a halin shi ɗin nan bai koya ba, to duk abin da ya faru za a ci tare shi. Idan ya kisan kai za a kashe shi. Wannan hadisin jama'a, Ibn al-Qayyim sai da ya kulla mishi babi sukutun da guda ya sharhin shi a cikin wannan littafin, dan kasancewa matsalar ana yin ta ne da ilimi. Shi yanzu Ibn al-Qayyim, malamin shi Ibn Taymiyya ƙwararre ne, gogaggen masani ne akan wannan harkar. Dan haka ya waye gari shi ma ya santa dan ya koya. Shi kuma Ibn Taymiyya, malamin shi ƙwararre ne kuma gogagge ne akan wannan harkar, shine al-Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi. Haka abin yake, zurriyatun ba'dha min ba'd. Sai ka daure ka koya sannan ka iya, sannan wata rana a koya a hannunka. Amma kawai saboda zafin kai ko ɗumin ƙirji ko kuma ka matsa kana so kai ma a jika, to gaskiya saboda Allah musibu masu ɗimbin yawa sun biyo baya a cikin wannan harka. Sakamakon wannan jama'a, daga cikin ɓarna da take faruwa a duniyar masu ruƙuya ita ce magana da na faɗi a ɗazu. Musamman waɗanda za ka samu suna zuwa Abuja domin yin ruƙuya. Za ka je ka samu gandareren mai ruƙuya an aje shi da samɓaleliyar mata aure ko budurwa kyakkyawa, daga shi sai ita a ɗaki, yana yi mata ruƙuya. Na taɓa yin wata magana A cikin karatun Sarimul Battar, maganganu irin waɗannan a farko-farkon karatun. Abokina da ya taɓa zuwa nan, Alhaji Musa mai makarantar Esteem, ya je ya sa kaset ɗin yana ji. Sai wani yake ce mishi wannan hassada ce, in ba hassada ba malamin da ya zaunar da mace yake karatun Alkur'ani, yaushe ma shedan zai iya kusanto shi sha'awarta? Sai ce a'a, ai shi abin da yake cewa ike a kiyaye. Sai ce ba wani dan abokinka ne kake kare shi. An yi wannan magana da shekara 3. Wata rana sai Alhaji Musa ya kira ni, sai na ga ya kira wani mutum, ya ce ka tuna wata rana da na sa wani kaset kake cewa hassada ce? Ya ce ka ga mai kaset ɗin nan? Sai ce to ka san wane naka? Ya ce ya san shi. Sai ce limamin ku. Sai ce yanzu nan muka taso daga rikici, yana hannun 'yan sanda, ya yi wa kanwar matar wane ciki garin ruƙuya da yake mata. Za a je a fara ruƙuya tun ƙarfe 9 na dare, sai ƙarfe 1 za a fito, kuma daga shi sai ita a ɗaki. Sanɓaleliyar budurwa graduate, an ce aljanu sun shige ta ba aure. To shine sai a haɗa ta da malam tun ƙarfe 9 za a shiga ana ruƙuya, sai ƙarfe 9 na dare malam zai fito. To kafin nan a ankara shikenan ga ciki, ciki har ya kai watanni. Sai ce to amma kai wane ka tabbatar? A gabana ake magana. Sai ce a daga gidan nake fa, kuma rikicin ake yanzu, 'yan sanda suka danke shi suka yi gaba da shi. Barna mai yawa tana faruwa a daidai wannan lokacin, har sun ta suka ta ya cika zafi. In mace ta zo sai a ce sai ta zo da ɗan uwanta, sai ta zo da babanta, sai ta zo da kaza, sai ta zo da kaza. Ifa akwai wata babban mace a Najeriya da ta taɓa zuwa gidana, da ta zo ashe tun daga ƙofar gida aka gaya mata ba zai saurare ki ba sai kin zo da wani, sai ta juya ta tafi. Ikon Allah, sai Allah ya haɗa makwabta a Abuja. Wata ran na fito mun gaisa, har za ta wuce sai ta ce malam ba kai ne wani bai ina taɓa zuwa gidanka, na da matsala gashi gashi, aka ce ba za ka saurare ni ba kaza kaza. A shahid tana furta min ne ta taɓa zuwa tun daga ƙofar gidan aka ce ba za a saurare ta ba sai ta zo da muharrami. Ba ka'ida ta bace, ka'ida ce ta shari'a. Kuma waɗannan maganganun sai da Wahida Abdulsalami Bali ya jero su tun a farko, ya ce ga matakai, daga cikin matakan karkai mata ruƙuya daga kai sai ita. To wallahi al'azim ku kiyaye, barna mai ɗimbin yawa ta faru kuma tana faruwa. Na haka sai a yi ƙoƙarin kiyayewa. Duk wadda ta zo, duk yadda ta nuna larurarta, a ce ta je ta zo da mijinta. In ta ce ba ta da miji, ta je ta zo da babanta, ko ta je ta zo da wani muharraminta. Sannan yana daga cikin kuskure a ruƙuya yadda kuke tara mataye da yawa a cikin masallaci, a ce ainihin za a zauna a yi musu karatu gaba ɗaya. Ana cikin karatu sai ga wannan ta wantsale, ana ganin cinyoyinta tana shashshekewa, shaidani yana ƙoƙarin bayyana tsiraicinta, sai kuma a sa wani ƙato ya tashi sai ya danne ta kamar zabo da aka yanka shi. Haka ake ko ba haka ba? Haka kuke yi. Amma wannan ya saba ma shari'a wadda ta zo a cikin addinin musulunci. Saboda ina son kusan yana daga cikin sharrin shaidanu shine ƙoƙarin in sun buge mace su bayyana tsiraicinta. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari daga wannan malami cikin tabi'ai mai suna Ata, daga Ibnu Abbasin. Wata rana Ibnu Abbasin ya ce wa Ata'u, kana son ka ga 'yar aljanna? Sai ya ce ina so in ganta. Sai ya ce wannan matar baƙa fata 'yar aljanna ce. Ya ce ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce wa Annabi, iskokai suna buge ni, kuma in sun buge ni suna sa ni tsiraici. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inda za ki haƙura to aljanna ta tabbata gare ki. Sai ta ce to na haƙura, amma kuma tsiraici fa? Sai Annabi ya ce to zan roƙan miki Allah su daina sa miki tsiraici. Kaga wannan hadisin akwai cikakken sharhin shi kusan shafi nawa, wajen shafi 6 a cikin wannan littafin. Shekara 22 da ta wuce na karantar da Riyadu Salihin a masallacin Cikaji. Kaset ɗin yana nan a cikin makarantar nan kamar yanzu aka yi shi. Wannan kaset ɗin a ciki sai da na zo da wannan littafi yau shekara 22 na ainihin karanta sharhin wannan hadisin da ke cikin wannan littafin.
A inda Ibn al-Qayyim yake cewa na daga cikin sharrin shaidanu, in suka buge mace to sai su yi ƙoƙarin bayyana tsiraicinta, bayyana tsiraicinta. In ba haka ba fa, sai su yi ƙoƙarin jan shi mara lafiya ko mara lafiya mace ko namiji zuwa ga wuri mai haɗari kamar rijiya, ko ya jawo wata wuƙa ya buga wa kanshi ko makamantan haka. Duk wannan yana daga cikin sharrinsu. Sai ka karanta wannan littafin At-Tibbun Nabawi, The Prophetic Medicine, magani daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farin jakada dan Amina baban Zahra sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Dole ne a kiyaye ka'idojin musulunci don a yi abin Allah ya karɓa. Na malam, alaikum salam.
Ce ina fahimci bayanin malam kusan da aka yi daga baya.
Na'am.
Yanzu dukkanin wani magani da za a bayar da shi a matsayin hayaki kenan bai halasta a sunna a yi amfani da shi ba kenan.
Na'am. Na'am, ƙwarai da gaske. Bayanin kenan, duk wani magani da za a ba da shi a matsayin hayaki, tare da cewa in ka tafi kana bincike sai ka ga suna bayyana cewa na daga cikin illolin hayaki ma yana cutar da kwakwalwar ɗan adam. Kenan yanzu ko da ba ana magana cewa asalin shi daga ainihin 'yan tsubbu ba ne, shi kanshi hayaki yana cutar da kwakwalwar ɗan adam. To balle hayaki ne na wani sinadari mai zafi ko mai ɗaci ko makamancin haka. Na haka ya saba ma sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Kamar yadda na ce, ku samu wannan littafi Bida'ul Mu'alijina bil Qur'an, bidi'o'in masu yin magani da Qur'ani, da littafin Burhanu Shar'i fi Ithbati Sar'i wal Mas na Malam Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari. Ku samu waɗannan littafai ku karanta. Sannan ga Silsilatul Ahadith Sahiha a cikin mujalladanta na ƙarshe, wurare daban-daban. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ƙarshen rayuwar shi da al'amarin nan ya fara haɓaka, sai ya rinka fitowa yana bayani dangane da munanan haɗurra waɗanda masu ruƙuya suka ƙirƙiro. Haka nan Allamatul Jazira bin Baz, Allah ya gafarta musu. Waɗannan malamai suna daga cikin masana waɗanda wannan matsala ta fara haɓaka a ƙarshen rayuwarsu, suka yi ta faɗakar da musulmi game da haɗari da sharrin wannan abu. Akwai malamin mu Profesa Malam Ali Nasir Al-Faqihi daga Jami'ar Islamiyya, ya rubuta littafi sukutun da guda wanda a lokacin hayyaba Doktor Abubakar Birnin Kudu ya fassara shi da Hausa. Ban sani ba ko ya samu damar fassara shi. A ciki ya bayyana ruƙuya da kuma bidi'o'in ruƙuya. Akwai Muzakkiratun fil Aqida wadda ake rabawa da karantarwa a wurin daura, wadda shi ma wani malaminmu ne Professor Suhaimi ya ainihin yi ta, ya bayyana ka'idojin ruƙuya da kuma bidiyoyin ruƙuya. Ku je ku karanta waɗannan abubuwan. Abin yana da alaƙa da imani, yana da alaƙa da aƙida, yana da alaƙa da mutunci. Sannan kuma kar ku manta, akwai wasu abubuwa da masu ruƙuya suke yi na matsalar kuɗi waɗanda bai halatta ba a cikin shari'ar musulunci. Don haka dole ne sai an tsaya an dubi abubuwan nan a bisa haske na shari'a. Ba wai kawai mutum ya zo da larura ido ya rufe ko ma yaya, a dole a tsaya a yi abin da ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, za mu saurara a nan sai gobe, kamar yadda muka ce za a yi karatun littafin Sunanin Nasa'i a gobe insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Karatun.